Mafita? Professors, ba ku ganin cewa waɗannan abubuwan da ake yaƙar mu a su, yaƙin har yayi nasara a kanmu, jikinmu ya riga ya mutu, ya yi nauyi, nauyin da ba ma iya tashi mu wani kataɓus? Misali, lalaci da tsoro da firgici ya kama mu da an yaƙi zukatanmu, muna ganin ma to ma mun ce ba za mu yi waɗannan abubuwan ba. Yanzu ga dai lacca, kowa ji ya gamsu. Amma da gaske yanzu kowa zai iya koma daddawa? Ga dai lacca, kowa ji ya gamsu. Da gaske ne yanzu za a ɗauki wani mataki wanda nan gaba za a iya zamanantar da daddawa ɗinnan ta koma ta zama ita ce madadin waɗannan abubuwan? Domin gaskiya wannan Ajinomoto da kuke gani, na san cewa tun lokacin da ta fara bayyana a ƙasar nan an samu wasu jaridu da suka yi ta bayanai dangane da cewa waɗannan abubuwan an yi su ne don wankin kaya, abubuwa ne na kaza, aka yi ta bayani. To amma sai aka ɗauka kamar irin yadda Magi mai tauraro, lokacin da Magi mai tauraro ta bayyana, na iya tuna ina matashi ne ina tallan Magi mai tauraro, akwai gidan da in na je talla hakkoro ne suke yi lokacin, amma sai aka ce da hanjin kuturu ake yi, wasu kuma suka ce a'a, da kitsan alade ake yi. To daga baya da Magi Ajinomoto ta bayyana da kafi zabo, sai aka yi ta cewa ai irin waccan jita-jita ce za ta zo ta wuce. To kuma kwana biyu sai muka ji masana da ke ta rubuce-rubuce sun yi shiru, kuma abin ya zama kamar jita-jita ɗin ya zo ya wuce. Sakamakon wannan, har in ba yau ɗin nan ba, ina tsammanin an daɗe mewa baka ji an yi bayani dangane da waɗannan abubuwa ba. To wani mataki ne a matsayinku na manyan masana kuke gani wanda za a iya ɗauka domin a yaƙi wannan fitina ta irin waɗannan Magi, kafi zabo, dunkulen no da makamantansu? Na'am.
Wato wannan matsala ce mai muhimmanci kwarai da gaske gare mu. Kuma wannan, wato wannan abu ba wai ɗazu ya fara ba ko kuma jiya ko shekaran jiya, an ɗauki lokuta masu tsawo. Kusan zan iya in ce wanda da ya shekara 50 ko 60 bai san Ajinomoto ba a lokacin da, wato lokacin da shike ƙarami. Wato a hankali a hankali ne aka riƙa kawar da abubuwan mu ana shigowa da waɗannan.
Haka.
Saboda haka salon da aka bi, wannan salo ɗin shine za mu yi, muna zaniya muna koma ma namu ɗin. Eh, yadda suka taho a slow, a slow, a slow, kun gane, haka za mu riƙa zaniya, ana zaniya, ana zaniya, a hankali a hankali. Zai wuya a zo a ce wai a samu daddawar da za ta gamsar da duk garin Zaria. Saboda ni saboda kamfanoni na jari, waɗannan kamfanoni ne masu yin kuɗaɗe.
To ai duk an sare ɗorawar da ke Zaria ma. Sai ɗorawar da ke da za a yi an sare ta.
So saboda haka sai a hankali ne za mu koma ma asali, tushe, fundamentals wato. Fundamentals wato. In aka ce fundamental, tushe kenan. Amma na amfani da wannan kalma ɗin ba a riƙa ba mu tsoro. Eh, to mu wannan mu ba ta ba mu tsoro a ce mu fundamentalism wato. Eh, a koma ma asali kenan. Duk wanda bai koma ma asali ba to bai da asali.
Haka.
Bai da tushe wato. Tsoro ke dan abin nan ne. Mu fundamentalist ne.
To dangane da sukari, farin sukari yana da wata illa ne?
Farin sukari, well, shi shan wato ba zan ce yana da illa ba kaɗan. Wato sukari wato kamar abinci ne ga ɗan adam, wato ya danganta akan matsayin lafiyar mutum. Yes, ko kuma da buƙatar mutum. Akwai lokacin da sukari yake tilas a jikin mutum, in babu shi haka ana buƙatar shi, saboda yawanci abin da za a ci, wani abincin da za a ci sai an mai shi a glucose. Eh, ko me mutum ya ci sai an narkar da shi an mai shi a glucose. Wannan matsala ce ta abin nan ta likitanci. Akan ce masu ciwon sukari ko kuma shan sukari yana wato idan misali mutum bai buƙatar sukari ɗin yana ta shan shi da yawa, shi ne to jiki zai riƙa tattara shi. Eh, tun da ba a buƙatar shi, ba za a narkar da shi ba, to shi ne sai ya zama ya kasance mutum ya yi ƙiba. Eh, amma ba wai a ce wai bai da amfani ba ne ba kwata-kwata. Eh, amma ne idan misalin mutum ya kai waɗansu shekaru, eh, ya kamata a ce, ko kuma bincike ya nuna cewa to Ya bar shan wannan sukari wanda aka tace da yawa.
Farin.
Farin haka.
To
Ya riƙa shan irin wanda yake na 'ya'yan itatuwa, tunda shi yakan ɗauki lokaci kamar a sarrafa shi, yakan ɗauki lokaci, saboda wani abin da ba a so shine ya zo cikin jini kai tsaye haka. In ya zo cikin jini kai tsaye, to jiki zai gan shi da yawa haka, to sai an akwai sinadaran da ake cewa insulin haka, sai an yi su, su ne za su mai da shi wani mizani, kai ya kai ƙasa ga haka kuma kai ya kai sama ga haka. Wani matsayi ne haka, wani mizani ne. Wani mizani ne, dole a samu wannan balance na haka. In ya wuce to za a rage shi, in kuma ya ƙasa sai an samo shi wato. To shi yasa ake son irin su dabino, irin su zuma, wanda suna ɗaukar lokaci kamin a gurza su su zama glucose da suna da amfani ƙwarai da gaske.
Yanzu
Wata kana dai dabino.
Ba
Dabino ƙwarai da gaske, fructose wato, yes.
To siga ɗin nan da farar siga iri biyu ce. Akwai mai iyali da kuma farar siga irin wannan gari.
A'a, sunan kamfani ne kawai.
Auto ai mu abin da suke ce mana, ko dan sun gaba mu sani ba ne, sai suka ce in ka sha dunkulalliyar, in ta je za ta narke, amma ita kuma narkakkiyar ta je tsayawa za ta taru a ciki,
A'a, ba.
Sai an yi fiɗa an cire mutum ita.
Sucrose ne.
Duk siga
Duk suga sucrose ce.
Da wannan mai iyali da garin duka ɗaya ce.
Duk sucrose ce. Sucrose ɗin kuma da glucose ne da fructose. In ya je akwai wato abin da ake cewa hexose, ba san yadda zan sa wannan ba, kamar menene, gaskiya zan biya ya san yadda zan abin da Shi abin da ake cewa insulin wanda ke kawo diabetes, shi ke in siga ya yawa sai shi ne zai gaya ma cell, ƙwayoyin da ke jikin mutum, ko ba ka ba, su shigar da shi.
Fassara shi da Hausa.
In na amfani da shi ne kayan kamar injin moto. Moto ba ta tafi ba sai tana da fetur. Kuma siga shi ne fetur ɗin jiki. Duk abin da ke faruwa siga shi ke sarrafa shi, shi ke ba da energy, ƙarfin da jiki zai wasu abubuwa, ko tafiya ne ko ragwargwaza wasu abubuwan ne. Kamar ka ci protein, ka ci nama, me zai zo ya ragwargwaza shi? Energy ɗin da zai wannan wato ake ce mashi ATP, shi siga yake badawa. To in yayi yawa, insulin zai zo ya ce ma jiki yayi yawa, ko ba kamar ya shiga cikin cell ɗin. In ya shiga cikin wato ƙwayoyin jikin mutum, za ta yi amfani da shi ne ta energy, ko za ta yi amfani da shi ta ajiye shi gefe guda. Kamar a jikin mutum, suga ana ajiye shi a glycogen, ko ba haka ba? Wani abu da ake ce mai glycogen. Su kuma wanda ake ce masu kamar maiko, ana ajiye su kamar fat. To da glycogen da fat shi ke kawo abin nan. In ka zauna baka cin komi sai siga, za ka rayu, amma za ka yi ta kauri. Amma ne kana da abin da ake cewa malnourishment. Za ka ga mutum ya zauna ya ta ƙiba, amma kuma abincin da ke jikin shi bai isa ba. Saboda Sosai.
Ma'ahu kenan. Ga ƙiba amma yunwa.
Kana ƙiba Amma kuma yunwa ake ji. Har da ba tsiyan ke tsiyan ce siga kenan.
Subhanallah.
Siga yana da abin da ake cewa addiction. In ka sha siga cokali guda yau, to cokali guda a cikin tea ba zai ishe ka ba gobe, sai ka ƙara. Kamar yadda mutum yake yana shan ƙwaya ke, mai shan wiwi in ya sha kala ɗaya yau, kala ɗaya ba zai ishe shi gobe ba, sai ya ƙara kala biyu. To haka siga take. Yau in ka sa cokali ɗaya a cikin shayi, jikinka zai amince da shi.
shayi,
Gobe ka sa cokali ɗaya ba zai ishe ka ba, sai ka ƙara cokali biyu. Haka ne za a ga mutum ya ta kauri ya ƙiba. A yau kamar cewa jin daɗi ne da kwanciyar hankali ke sawa.
Ashe ta
Ba san cewa yunwa ne ya dame shi ba. Don haka dole kana buƙatar wasu abubuwa da yawa. To kamar yadda ya ce da kana iya ka nemi wasu hanya, domin me in mutum yana da wannan ciwon siga, dan ka ba shi siga daga cikin zuma ko ko dabino ko ba zai mishi amfani ba, duk ɗaya za su koma zama abu ɗaya, saboda jikin ya riga ya lalace.
dabino,
So dole ne mutum ya san yadda zai yi abin da siga na da amfani, amma ba wanda zai yawa ba. Saboda ne jikin mutum na yin insulin, yana da kamar wato insulin da zai iya yi. In sigan da kake sha ya fi na wannan insulin din, jikinka zai ta ƙoƙari Ya wannan insulin da zai rabar da wannan siga har sai ya gaji daina yi. To in ya gaji ya daina yi, dole za a sai an yi maka allura wannan insulin din kafin sugan da ke jikinka ya iya abin nan, domin ba zai iya rabar shi da wani sugan da ke shiga abin nan, dole ka fita da shi cikin fitsari. Shi yasa za ka ga mai diabetes in ya fitsari, fitsari shi na zaki, saboda jikin shi ba zai iya abin nan ba, insulin da zai shiga da shi cikin jikin, ko a yi amfani da shi ya zama energy, ko kuma a ajiye shi. Amma da siga me ake cewa tsaban wanda ake sawa a buhu da wanda ake sawa a ɗaya ne, duk ɗaya ne.
kwali mai iya Da sai ake ce mana wannan ɗanyar siga ce, ita ce ta gari ɗanya ce, waccan kuma dafaffiyar siga ce. To wai dafaffiyar ita tafi lafiya.
Duk ɗaya ne. Ni abin da sani, ka san su wasa da wani abu abin da wanda ba a purify ba. Wannan wanda ake ya kake ganin shi fari shine purified sugar. To akwai wanda ake yi daga manzon kwara. Ko hotel ka je a can, za ga akwai masu diabetes, ana ba su brown sugar saboda an ce ya fi lafiya. Wannan mazan ƙwaira da muke gudu, ko ba haka ba? Saboda mazan ƙwaira banda abin da banda sucrose, tana da wasu abubuwa da suke da amfani.
To ina yan matsi matsin sigan nan da ake ce mata sukarin, ita kuma?
A babban magana.
Ita ta fi lafiya, ita sukarin. A to na ga sai ka ga mutum ya zo.
Ai wannan ina ganin wani sabon lecture ne.
A to bari in dan fahimta tukuna, Prof. Wato sai mutum ya zo gidana za mu sha shayi, sai in na kawo mai garin siga sai ce wai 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 wai, shi siga shi ta musamman ce. Sai ga ya fito da wani ɗan ƙaramin kwali haka.
Sweetener.
Yana Yana jefa ta yan mutsi mutsi haka.
Sakarin. Duk na gane abin da muke ce musu wannan sugar A'a, sugar substitute.
Sugar ta fi lafiya.
Da ana in ka je asibiti mai diabetes ana ba su. To amma saccharin sodium kowa ya sani a duniya, in ka sha shi lokaci abin da lokaci kaɗan za ka samu kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saccharin sodium, saccharin. Banda saccharin sodium, akwai cikin wanda akwai wanda ake ce musu cyclamate, kamar sodium cyclamate, duk suna hanya ɗaya ne. Ana ce musu sugar substitute, wato makwancin siga ga mai diabetes, amma yana da matsala. Wanda dai kawai na sani cikin wannan makwancin siga da ake amfani da shi, akwai wani wanda ake ce musu na protein sweetener, ko ba haka ba? Kuma wanda na san ake amfani da shi yanzu a Najeriya aka fara samun shi, ana ce mashi tomatin, da protein ne. Amma wannan wanda kake gani suna ɗaukowa, gaskiya zan gaya maka,
Yan matsi matsin nan.
Suna yana jawo kansa kala kala, yana da matsala. Ya fi su gara da ka sha wannan, gara ka sha sigan ka kawai ka mutu da jin da daɗi, da mutum ya mutu da wahala.
Eh, ka sha daɗi amma ka sha duka.
Madalla, da mutum ya wahala ya mutu da wahala, gara ya mutu da daɗi.
Daɗi.
Yawwa.
To jama'a, kun jefa manyan masana. Yadda duk kake tunani, ashe abin ma duk a rigingine ne yake. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Gaskiya mun amfana ƙwarai da gaske, amma kuma dai duk wannan fa har yanzu suna ta ce mana an tattaɓo ne. Kowace magana ɗaya kaji, ita kanta wannan sukarin ɗin tana buƙata a zo a yi mata lacca ne ta mai zaman kanta. To ga wani abu da tun muna yara ake jiƙa mana muna sha, sukudawa. To shi sukudawan ɗin nan an ce shi kuma yana wanke ciki.
Eh to.
Sukudawa.
Wato abu ne kaga suku dai da mur.
Yawa, mur.
Sun tafi hanya ɗaya ne. Mur shine mu a turanci muke ce mai myrrh. Shi wannan magani ne tun zamanin annabawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ana amfani da shi. Magani ne. Suku dai kuma chloroform ne. To a aikinmu na haɗa magunguna muna amfani da chloroform, wannan chloroform suku dai ɗin, ta hanyoyi biyu. Akwai abin da muke cewa single strength, wato ƙarfi ƙarfi biyu, da kuma abin da muke cewa double strength, ƙarfi ɗaya. Za ka ji abin kamar wani iri a turanci. Akwai in ka ɗibi wato wanda suku dai ɗin ka zuba a ruwa kamar yadda suke sa a wannan Kwalban nan wanda suke cewa wanda mu a sa suke ce mishi Winchester bottle, shi ne za su fi da shi suna kwas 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 a Ko ba haka ba?
Ana sayar mana.
Akwai duba suke a cikin takardar mu abin da ake cewa pharmacopoeia, yadda ake haɗa shi. Sai su haɗa abin da ake cewa double strength, wanda muke amfani da shi don zaƙi, flavoring agent, ko ba haka ba? In kuma single strength ne, ana amfani da shi kamar preservative, wato ya hana ƙwayoyin cuta abin nan. Sai su ɗauka su zuba, sai su abin da yake kasan baya haɗuwa, sai an girgiza, sai ka sha. To in ka sha da yawa, ka san yana sumarwa. Ka san dalili? Dalilin shine ana amfani da shi as anesthetic in za a yi fiɗa a tiyata. Da can ana amfani da shi, sai a sa ma mutum a huska ya shaƙa, sai ya suma, sai a yanka jikin shi, ba zai je abin nan ba sai bayan ya tashi. Anesthetic ne. Ko ma ba anesthetic din ba, ai akwai abin da ake cewa local anesthetic da general anesthetic. Da ana amfani da shi as general anesthetic in za a yi fiɗa. To saboda yana kawo kansa da kuma damage, wato lalata hanta, sai aka daina amfani da shi.
Subhanallah.
Su kudayi akwai matsala, amma min ko mun ko ba haka ba, magani ne yana wanke ciki, amma kuma maganin zaka sha ba wai da yawa zaka sha ba. To ko ne suka yi mutum ma mun ba zai iya sha da yawa ba saboda ɗaci.
Eh, haka dama za ga da ƙyar ɗan wani kofi ne haka ɗan mitsili, sai ka rintsa ido.
Sosai kuwa. To amma shi su kudayi a daina sha.
To.
Gaskiya.
Shi kuma murde tun da dama ko ma an ce ka sha da yawa ba za ka iya sha ba, dole ka sha kaɗan.
Sosai kuwa. Ai ko za mu gani ba irin fim ɗin Turawa da suke suna so su da mutum, sai su sa wani abu hankacin sai su sa. Ai chloroform suke sawa. Shi ne wanda su kudayi.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Profesa Haruna Kaita da Profesa Mujtaba Abubakar daga Jami'ar Ahmadu Bello, ɓangaren ainihin ilimin hada magunguna da sinadarai, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Kamar yadda muka ce, saboda lokaci za mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Muna godiya ta musamman a madadin wannan makaranta tamu ta Darul Hadisi Salafiya da ke nan Gaskiya Layout Zaria, kuma muna fatan kar a gaji da mu. Waɗannan isharori da kuka yi za a iya zuwa a shiryo mana su a matsayin lacca ta musamman, wadda lokaci zuwa lokaci za a rinka zama awa 1, awa 1.5, awa 2 ana gabatar mana, ana wayan mana da kai. Matasa daga cikin ɗalibai waɗanda ke karatun boko da karatu na Larabci ko addinin Musulunci, zaman waɗannan masana guda biyu yanzu a gabanmu da kuma wannan wayar da kanmu da suka yi, ni ina fahimtar babban ƙalubale ne aka jeho mana ƙwarai da gaske. Kun ji abubuwa ne waɗanda a yau wasu sun zama 'yan kasuwa manya-manya da su, amma kun ji irin haɗuran da ke ciki. Kun ji abubuwa ne waɗanda da yawanci ana ɗaukan cewa burgewa ne ma a samu kana cin su a gidanka, amma kuma kun ji cewa ashe cututtuka ne mutane ke dankarawa kawunansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga dukkan wani makirci. Jama'a, ba ni son tsawaita saboda gashi har ƙarfe 9 ta wuce. Za mu tashi mai alwala domin mu gabatar da sallar isha insha Allah. Muna godiya ta musamman ga waɗannan manyan malamai namu. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alheri. Da wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Allah ya saka.